Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na uku. Ni dai na ji miƙo min kayana na tafi don yau ba daɗewa zan yi ba, ina sauri ne. Baskala za a baki, akwai fa sabbin fitowa masu aiki sosai wallahi. Ta ce da shi cikin tsiwa, ban dai wanda aka saba bani kawai na wuce. Na biya shagon Samuel na ƙara wasu 'yan kwalaben a can. Daidai lokacin Umar ya zo bai yi magana ba. Sai kuɗin da ya miƙo mashi ya ce, kai ban da bar gurin nan don ba na son sa ido da yawa. Brosha, amma ka san sai ka sallame ni zaka sallami wani can ko? Umar yana daga gefe ya haɗa hannayen shi akan chest ɗin shi ya zuba mata ido yana sauraron abin da suke yi kawai. Sanin kowa ya Umar ya sa Brosha fara haɗo mai kayan shi don yana kai wata 2 bai zo gurin ba, ya fi aikowa a saya mashi. Yana ƙoƙarin miƙo mai canji tare da kayan shi ne fam cike da leda. Ya ji muryar Umar yana faɗin, ka bata sauran canjin sai wani lokacin kuma. Ya juya ya tafi abin shi bai tsaya jin me za su ce ba. Bishi da ido Raiha ta yi tana mamaki. Mutum haka ga alheri ga kuma ta hango jin kai a tare da shi. Ta ce tare da juya ta ce, kai ba ni da wuce kaji ba na son ɓata lokaci na ce mai. Ai ke kam kin taki sa'a wallahi, haka yake in har ya zo sai ya yi wani alheri a gurin nan, sai dai kuma ba kullum ne yake zuwa ba. Tana karɓa ta juya ta bar gurin don zuwa kemis ta siyo sauran abubuwanta. Tana fitowa yana shigewa mota ya harba ya bar area din don gudun wani ya gan shi. Idan sani haka yasa yake zuwa wannan unguwar sayan kayan mayen shi can nesa da gida. Ko da Raiha ta isa gida lokacin har 8:30 na dare. A lokacin mahaifinta har ya dawo daga kasuwa, sai dai yana ɗaki yana rage kayan jikin shi. Haka ne ya bata damar shigewa ciki ba tare da ya san dawowanta ba gidan ma. Ganin ta kawai mahaifinta don haka ma hankalinta ya kwanta don ta san da zarar mahaifinta ya ji bata gidan matsala ya faru kenan. Ta fito daga ɗakin mahaifin nata a daidai lokacin da mahaifinta yake ƙoƙarin zama a saman tabarma a ƙofar ɗakin shi, tana cewa, baba san da dawowa. Sai kawai ta shige ciki abinta. Ashe tana gidan? A yanzu nake batun na ce wai tana ina ne ban ji motsinta ba. Uwar ta ce tana ciki ai tun ɗazun ma. To nan dai zauna yana cin abinci suna hira da mahaifiyar Raiha ɗin cikin so da ƙauna tsakaninsu. Wannan kenan. Yaro ne daga ƙofar gida yake kwaɗa sallama yana cewa, a bani ruwan fiye wata na ₦10. Da sauri Hanni ta fito daga ɗakin tana cewa, shigo ka karɓa kaji. Ta buɗe ɗan firij ɗinta ta ɗauko mai ruwa leda biyu ta bashi, ta karɓa kuɗin zuwa ɗakinta. Ba jima ba wata yarinya ta shigo ita ma ta saya, haka suka gane cewa tana sayar da ruwa. Haka dai aka ringa ɗan shigowa ana ɗan sayi. Nan dai shawarar ta fara ɗan kayan sanyi irin zoɓo da kunun aya tana haɗawa da shi ko za ta ƙara caɓawa ga samu. Kuɗi ta bar aka sayo mata kayan zoɓo da kunun aya ta har haɗa, bata ɓata lokaci ba aka gane mutane suka gane suna shigowa saye. Tunda lokacin zafin rana ne ke da yawa a garin don ko bai yi sanyi sosai ba ana saye haka nan. An ce da kwaɗayi, don haka Hanna ta fara shawarar canza firij ɗinta zuwa wanda ya fi wanda ke gare ta girma don ta ƙara bunƙasa sana'anta ta da shi. Da mai gidanta ya dawo ta faɗa mai shawarar da ta yi, shiru ya don bai da na faɗi saboda ya san cewa shi kanshi yana amfana da wannan sana'a da ta samu tana ɗan yi yanzu. Saboda yana tare da masu gurare da dama na yau da kullum a gidan, har ma da wanda bai zata ba, don yanzu a lokaci muke inda mata suke ba da nasu gudunmawa a gida fiye ma da yadda ba a zata ba a rayuwa. Wannan kenan. To mace ce kwance saman gadon saman dogon kujera da ke cikin falon ɗakin nata, zuciyarta a cunkushe yake mata da baƙin ciki da ɓacin rai ga raɗaɗi da zogin da yake mata. Ba komai ke damun zuciyar Maji ba sai irin halin rayuwar da Allah ya jarabci ɗanta da shi, wanda a da can baya ba haka rayuwar shi take ba, sai yanzu da girma ya fara shigan shi ne ba al'amari ya fara shigan shi haka. Hayaniyar da take ji yana tashi daga cikin gida yasa ta saurin miƙewa zaune da sauri don ta saurara idan dai ba Sadauki ne ya ja mata wani abin maganan ba kuma a gidan. Ai ko ji ta mama tana faɗa tana cewa wannan yaro ya zama mana masifa a gidan nan yanzu. Yaro guda ya zama alaƙaƙai cikin yan uwa. Wai mai Sadauki ke son mayar da mutane ne haka wai? Duk yaro da ya yi abu ba abu ba sai a kai masa bugu har haka na tsiya. Sai muryar ɗayar kishiyar tata da ke bi mata ta tana cewa wallahi ƙarar shi zan yi akan takalman banza, takalman wafi zai kai yaro na bugun duka haka har da fasa masa baki. Anti wato amaryarsu ta ce a'a kada ki kira shi, kada ki ƙarar shi, ki jira shi mahaifin nashi da ya bata shi ya dawo ki faɗa masa mu ji ko da akwai matakin da zai ɗauka. Ba su suka ɓata shi ba da son su ɗauki son duniya suka ɗora akan shi, yanzu ai ga abin da ya jawo musu nan sun gani. Maji da ke daga ɗaki ta kai zaune a hankali saman kujera da ta tashi a kan shi tana mai jin zafin maganganunsa a ranta. Don dai ita sam a iya ta yi iyayenta ba wani gatan da ta gwada ɗanta da ya kasance a baya fiye da sauran yan uwan shi. Amma babu yadda za ta yi don an ce hakan, don an ce ɗan kuka shi ke jama uwarsa jifa. Don da bai shiga harkan yaransa ba kamar yadda ta hore shi da zafin zuciyar shi akan ya rage, da bai ja mata yawan magana ba da habaici ba na kishiyoyinta ba. Wasu irin hawaye ne masu ɗumi suka fito daga idanuwanta a hankali a daidai lokacin Amira da ke cikin ɗaki kwance ta fito falon nasu.
Ganin yanayin uwar ta sai sa ta ƙarasa kusa da ita ta zauna, tana mai ƙara ƙura mata ido ta ce, "Yaya, yaya dai Sadauki ne ko Maji? Don Allah Maji, ki fita zancen su, ki daina zubar mashi da hawaye. Malamin mu fa na Islamiyya ya ce muna babu kyau uwa ta yi kuka akan ɗanta, musamman ma ɗa namiji, don aljannar shi yana ga hannunki. Mama, don Allah ki haƙuri, ai ya kamata a ce kin saba da halin shi yanzu, ki daina ɓata ranki akan zancen shi haka nan." Su ma ya duka ɗaukan magana ne, me ya kai su ga kayan shi tunda sun san bai son a raina shi. Baki mace ta buɗe da nufin ta magana, sai kuma ɓacin rai ya hana ta ta iya furta komai, sai ta ja bakinta kawai ta shiru. Amma duk da Amira yarinya karama ce, zancenta ya shiga ranta sosai, don haka ta yi shiru kawai, amma a zuciyarta babu daɗi sama, wani kunci take ji sosai. Har dare Sadauki bai shigo gidan ba, don ya san abin da ya yi wa ƙanin nashi, ya san ana ci ana jiran shi domin ya shigo cikin gidan. Shi kuwa yanzu daidai yake jin shi, don kuwa ya fahimci daga mahaifiyarsu har su ɗiyanta ba mai ƙaunar su a gidan gabaki ɗayansu. Sai yamma kamar kullum Malam Habu ya dawo gida, ko huta ba a bari yayi ba aka tare shi da zancen Sadauki akan yayi wa Abdul mugun duka, wai dan kawai ya sa mashi takalmin shi na ƙwallo ya fita da shi gurin wasa. Kai kawai Malam Habu ya kaɗa shi, "Wannan yaron, wannan yaron ya kai min ko ina a rayuwar shi wallahi." Dai lokacin Maji ta shigo ɗakin sanye da hijab ɗinta mai ruwan light green, tana mashi sanda dawowa, amma bai karɓa mata ba, sai ce wanda ya "Mai Jidda, wallahi ɗanki ya zama min masifa a rayuwana. Kullum har zulumin dawowa gida nake daga kasuwa, dan na san da zarar na dawo da wuya ba a tare da zancen shi wanda bai bata min rai ba." Shiru mace tana sauraron kalaman mai gidan nasa a gaban sauran kishiyoyinta, yana cewa, "Ki faɗa mashi wallahi zan yi maganin shi, don na lura kamar ma ya fara shaye-shaye ne a rayuwar shi. Ni ko bari ki ji, in har hasashe na ya zama gaskiya, to wallahi ba zan bar shi a gidana ba ya bata min sauran yarana na kirki ba. Allah ya tsare ya kare." Maji ta furta a fili. "Ai da ma haka kawai zaki iya cewa, bayan shi baki da wani abin faɗa ai." Bata ce komai ba sai haɗiyan ɓacin ran da ta yi tare da juya tana faɗin, "Allah dai ya kyauta." Malam Habu ya ce, "Ai zai zo ya same ni, za mu haɗu da shi, don ba zan yarda ya sabauta min yara ba ga banza." Maji dai fita ta daga ɗakin don ta san ko ta tsaya babu abin da za ta ji banda ɓacin rai kawai. Don haka taimaka ta kiyamar laili ta bar ɗakin da ba za ta iya jure sauraron kalaman mijin nasu akan ita da ɗan nata ba. Tafiya take zancen mijin nasu gare ta yana ci mata rai, don zancen Sadauki shine zance mafi muni da ke haɗa ta da mai gidan nasu. Duk irin kwaram ɗin da aka sha a baya akan kishiyoyinta da ita baya tayar mata da hankali kamar zancen Sadauki da ya taso mata a yanzu. Yanzu saboda shi tana ji tana gani duk wanda ya kwaso zancen shi a kanta zai yaba domin halin ɗanta kawai. A kullum kalamin mai gidanta ga ɗanta yanzu yana ƙonar mata da zuciya da jikinta ma baki ɗaya. Ita a zatanta ai wannan abin da ya shafe su ne baki ɗayan su, ba wai ita kaɗai ba za a ɗora laifin ba, don ita ce mahaifiyar shi, shine kawai kowa ke ganin laifinta ita kaɗai. Abin da ya kamata su taru su nuna ɓacin ransu akai, su taya ta baƙin ciki, amma sai gashi kowa ya zame ya barta da laifi ita ɗaya. Amma babu komai, ta furta a ranta tare da haɗe yawun bakinta a cikinta, tana mai sauke ajiyar zuciya kawai. Bata ankara ba sai hawaye kawai ta je na biyo mata a idanta. Gaskiya zancen Sadauki yana tayar mata da hankali sosai, ta rasa wanda za ta kai wa kukanta gare shi ya taya ta ba ta shawara a cikin gidan. Don duk yanzu suna matuƙar nuna mata kyama akan zancen shi gabaki ɗayan su gidan, har shi mai gidan ma kanshi. Shi mene wa Allah ne da ya min wannan mummunan jarabawa haka akan ɗan tilan ɗaya, ɗan ɗaya da Allah ya bani namiji a duniya? Ni na san har ga Allah ban cuci ɗan kowa ba a rayuwana da wannan jarabawa ya faɗo a kaina. Duk da ni marainiya ce, na riƙe maraici na, ban kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Ina zama a matsayina na mara galihu har a gidan aure na. A hankali ta ƙara lumshe idanuwanta, tana tuno rayuwarta na baya da kuma irin ƙoƙarin da ta na ba yaran tarbiyya da take. Ba komai take ƙara tunawa ba sai irin dafin bakin da mai gidansa yake mata a baya. Da yakan ce, "Mai Jidda, duk da ba komai yake gare ki ba a duniya, ni ina son ki a yanda kike. Dan kina da komai da nake buƙata, saboda ke ta daban ce a cikin matana. Ba zan iya jure rashin mace irin ki ba. Kallo ɗaya in na yi maki yana wanke dukkan wata matsalar rayuwana, don haka nake kwaɗayin samun zuri'a da ke, don ne alfahari da su ko da bayan rayuwana." Murmushi game da hawaye ne ya zo mata a lokaci guda ta furta, "Namiji kenan, ƙanin ajali." Wannan kenan. A kwana tashi Bintu satin ta 4 gurin Gwaggo Asma'u a garin Sokoto. Kullum sauraron take ta ji Gwaggo na mata zancen zuwa gida, amma shiru kake ji ba zancen. Har nan ta gaji taiwa gwaggonta zancen komawa ta gida, amma sai gwaggon ta ce mata, "Haba Bintu, yanzu ki har kina sha'awan komawa gida gurin wannan bakar matar uban naki mai mugun nufi akan ki koyaushe? Ni fa da mahaifinki mun yanke shawaran ki zaman ki a nan, don ya ce hankalin shi ya fi kwanciya idan kina gurina, ko ki nisa da su kaɗan. Don haka ki kwantar da hankalinki ki zaman ki a nan, ba zancen koma gida, don hankalin mahaifinki ma ya kwanta."
Ba dan Bintu ta so ba dole ta yarda da zancen Gwaggo ɗin, don ta san haka zancen yake. Kullum addu'an mahaifinta kenan akan Bintu, Allah ka lokacin da zaki bar garin nan zuwa wani guri, ke ma ki huta haka nan wa rayuwarki. Tunda mahaifiyarki ta barki bata damu da damuwarki ba, ko a cikin wani hali kike ma bata sani ba. Ga ki yarinya na tsatsiya, duk halaccin da kike wa matan nan da ɗiyanta, kina bauta musu dare da rana, ba gani take yi ba. Amma ki haƙuri da irin rayuwar da kika tsinci kanki a ciki, haka Allah ya kaddara maki taki rayuwar za ta kasance a gidan ubanki. Hawayen da ya sulalo mata ne ta ɗan sa gefen hannunta ta share a hankali. Duk lokacin da Gwaggo tana kallon ta a cikin muryar kuka, ta ɗan ɗago kanta a hankali ta ce, To Gwaggo, zancen karatu na fa. Wannan ba matsala ba ne ba ai Bintu, zan yi magana a samo maki makarantar jika ka dawo da ke can ƙasan layin mu, ta gwamnati ce, ki ci gaba da zuwa ko? A hankali Bintu ta ɗaga kai alaman taji, ta juya ciki jiki babu ƙwari zuwa cikin ɗakin kwanan su don ta gyara musu saboda yamma yayi, kuma su ba su share dare saboda an ce bai da kyawu, yana kawo tsiya a gida. A kwana tashi babu ya auren Allah Bintu ta fara zuwa makaranta kamar yadda Gwaggo ta mata alƙawari a baya. Da yake Bintu yarinya ce mai hazaƙa, baiwanta daga Allah ne, sai bata sha wuya ba sosai ba a cikin karatunta, komai tana ganewa yadda ya dace. Yawan aikin da take mata a gidan Malam Habu ya ɗan sa ta saba da Maji da yaranta, don a gurin su kawai take dan samun fuska a gidan, ko su ba wani can sosai ba. Sai dai idan mace ta aiko sayan masa in har Bintu ce akan tandar suyan waina, sai ta cika musu kula fam ta ce a kaiwa mamanta. Haka yasa wata rana mace ta sa su Amira su ɗan yi kwalimar kayan su su ba Bintu, don ta ga tana buƙatar hakan saboda rashin wadatar su da ba ta da shi da ba su da shi ita da gwaggon nata. Gwaggo Asma'u ba ta sanyi a kafa ba gurin shiga gidan don ta yi wa Maji godiya ba ita da yaranta da suka bayar da kayan nasu kyauta. Ta shiga gidan bayan sallar azahar, lokacin Bintu ta dawo daga makaranta kenan. Tare suka shiga ita da Bintu ɗin, inda suka samu Maji zaune a falon ta ƙasan tayin ta ɗin ɗakin na tana gyara wani ganye da alamar magani take haɗawa da shi. Sallamar sai sa ta ɗan gyara zama tana an samu sallamar su da fara'a a fuskanta. Sun gaisa da Gwaggo, inda ta fara zabga musu godiya tana mata fatan alkhairi akan alherin da suka yi wa ‘yarta Bintu. Cikin murmushi Maji take cewa, ai Bintu yarinya kirki ce. Halin alherin ta ne yasa suka yi mata haka. Sun dan fara hira tsakanin Gwaggo da Maji, inda Gwaggo ke cewa, wallahi nakan so shigowa mu gaisa da ke, amma kuma yanayin gidan naku ni bai da daɗin shigowa, don kowa idan ka shigo sai ya dinga maka kallon munafiki. Maji ta ce, haba dai Hajiyar Masa, ai ba yau muke da ke ba, kuma ko sun zarge ki da hakan, ai su ma mutanen arziki suna shigowa gidan nan, amma ban damu da su ba ku. Gwaggo ta ce, ai babu komai, insha Allah zan dinga shigowa idan na samu lokaci. Suka miƙe suna wa junan sallama, nan Gwaggo ke cewa, ina Sadauki ya shiga? Kwana biyu bana ganin shi. Murmushi Maji tana cewa, yana nan, bai da zama ne, suna batun rubuta jarabawansu na ƙarshe ne, shi ya sanya ba a ganin shi yanzu. Allah sarki, in ji Gwaggo, Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare mana su daga duk wani abin ƙi da na sheri a rayuwarsu. Amin, in ji Maji, inda ta ji daɗi sosai da addu'an mai masa da taiwa Sadauki, wanda ta daɗe daban da ta ji wani mahaluki ya mishi wannan addu'a. Har za su fita Maji ta ce su ɗan tsaya ta zo, inda ta shiga ɗaki ta ɗauko musu ɗan sabulun wanki da Clean irin cikin wanda mijinsu yake kawo musu duk sati don wankin tufafinsu. Gwaggo tana ta godiya da fatan alheri ga Maji suka fito a tsakar gidan nan, nan suka haɗu da amaryarsu tana shigowa. Gwaggo na gaishe ta, ta wani kalle ta watsa mata harara irin na kewa ce ɗin nan. Gab da za su fita daga faɗin gidan suka haɗu da Sadauki ya dawo, ko kallon arziki bai ishe shi ba. Sai ma Gwaggo ke ce mashi, Umar Sanda mazan fama, an dawo daga bokon kenan? Ya wani shato ka fuska babu walwala ya ansa ciki ciki. Maji da ke tsaye daga bayan su da ta rako su take ce mai, baka jin Hajiyar Masa tana gaida ka ne Sadauki? Yace cikin wani murya, ai na amsa mata mama. Ya shige wani fat ɗinsu na samarin gidan. Allah ya shirya, in ji Maji ta furta a fili. Sai Gwaggo ta ɗan yi murmushi ta ce, amin, ke dai yaran yanzu sai dai addu'a kawai. Ke dai bari ke dai ki ba ki ringa bin abinki da addu'a kawai, Allah ya sa halin iya na ƙuruciya ne. To amin Hajiyar Masa, halin wannan yaron sai haƙuri wallahi. Haba bari faɗin haka mana, in ji Gwaggo, ke zaki ƙara jawa kanki. Ke zaki ƙara jan abinki ga jiki kina lura da shi. Da sannu zai bari, ai wannan ƙuruciya ne, Allah ya sa ya tsaya dai iya ƙuruciya. Ta faɗi tana masa sallama ta tafi. Bayan sun tafi Maji ta ga ya dace ta bi shi ɗakin shi su yi magana, tunda Allah ya sa ya shigo a gaban idonta. Yana duƙe yana haɗa wayan TV ta shigo ɗakin, abin da ya sa shi saurin ɗagowa kenan daga inda yake duƙe. A hankali take bin ɗakin da kallo har hargitse. Sai wari ɗaki yake irin na samari ɗin nan ke tashi daga cikin ɗaki. Ya matsa fuska take ta ce mishi, yanzu kai ko inda kake kwana baka iya gyarawa babana, a ce ɗakin ɗan musulmi ne haka inda ake ibada? Ko me ke damun ka ne?
Haka babana, na zaci kai ne mutum na farko da za a iya yin koyi da halin shi na gari a gidan nan. Sai dai kash, ba samu hakan daga gare ka ba, Sadauki. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.